Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke gabatarwa na wannan lokaci mai suna Python Programming a harshen Hausa. A darasin baya mun yi bayani kuma mun kawo misalai game da for loops, wato yadda ake amfani da for loops, da kuma wani misalai da muka kawo yadda ake aiki da shi. To insha Allah darasin yau zai mana bayani ne kan numbers, da ake amfani da numbers a Python. Kamar da muka sani, muna da data types kala-kala a Python: akwai su strings, akwai numbers, akwai booleans, akwai variables da duk abubuwa da za mu yi bayanin su a gaba insha Allah. To haka ne. Da farko dai number kala uku ne a Python. Muna da integer, wato integer shine zai kasance whole number, number da za ka gan shi yana zuwa in whole number kamar 2, 3, minus 1 da sauransu. Sannan muna da floating point numbers, wanda su ake kira da float numbers wani zubin, wanda su kuma za ka ga su ne numbers da suke zuwa da decimal point a tare da su, misali 10.0 ko 10.1, 10.1 ko 3.5, wani abu makamancin haka. Sannan sai number na gaba shine complex number, wanda shi kuma za ga yana da ɓangare ɗaya da yake da real number, wato kamar real number da kuma wani imaginary number da zai ba da complex number, wanda idan mutum ya yi mathematics ya san wannan me yake nufi. Za mu shiga mu ga yadda number suke aiki, sannan mu ba da misalai su ma akan number suke aiki. Bayan nan za mu duba math operators, wato arithmetic operators da muke da su. Ga su nan: akwai plus, akwai minus, akwai multiplication, akwai times kenan, multiplication, akwai division, akwai exponentiation, wanda shi kuma asterisk asterisk guda biyu, wato times guda biyu kenan. Sannan akwai integer division, sannan akwai modulo division. Duk za mu duba su mu ga yadda suke aiki. Amma kafin nan, bara mu fara duba yadda abubuwan ake yin amfani da wannan operations ɗin da muka lissafo a can sama. Na ce 1 plus 1, bara mu fara duba na plus, haɗawa. Misali in ce num is equal to 1 plus 1, sai muka ce muka print num, zai ba mu 2 kenan ko? Idan kuma muka yi minus zai ba mu 0 kenan. Idan muka yi division zai ba mu me? Zai ba mu 1.0. Idan muka multiplication zai ba mu 1.0 shi ma kamar haka. Sannan sai floor division shi kuma, ba kafin nan amma na ce zan yi amfani da sai floor division, wanda shi kuma ana amfani da wannan division sign ɗin nan guda biyu ne, wanda shi kuma zai ba da abu ne sai ɓarke da wurgar da ɓangaren decimal point. Misali yanzu muka ce 7 divided by 2, ai 3.5 ne ko? To maimakon ya ba mu 3.5 sai ya ba mu 3, ya wurgar da sauran decimal point ɗin a nan wurin, shine amfani. Sai exponentiation, wanda shi kuma zai muna amfani da shi ne wajen raised to the power of wani abu, misali 7 raised to the power of 2, 49 kenan idan ba manta ba. Yau gashi nan shi ma mun ga yadda yake aiki. Sai operator na gaba, wato modular division, shi kuma ana amfani da percent sign ne a wurin yin shi. Shi kuma abin da aka yi abu remainder ɗin yake, misali yanzu na ce 7 divided by 2 zai ba da 3.5 ko muka ce, to wannan remainder ɗin zai kasance 2 3 remainder 1 kenan ko? Yawa, to ganin 1 ɗin da ya zama remainder shi zama da return. Gashi nan shi ma kamar haka mun gani. To ina ga su kenan operators da za mu yi amfani da su yanzu. Abu na gaba kuma da za mu dubi akan shi shine order of operation, wato yanayin da yake ɗaukar abubuwan. Idan plus da minus da menene, kamar da muka saba a mathematics muna amfani da BODMAS, to shi ma wannan akwai tsarin da ake bi wanda ake kiran shi da PEMDAS, wanda zaka iya tuna shi ta hanyar amfani "Please excuse my dear Aunty Sally." Sannan shi yanda abin yake shine power zai zo farko, wato exponentiation, sannan sai multiplication ya biyo shi, bayan multiplication ya biyo shi, sannan sai division ya biyo shi, sannan sai addition, sannan sai subtraction. Bayan nan kuma za mu yi dubi zuwa ga random numbers wanda za ka yi importing, saboda wannan da shi ake amfani wajen ƙirƙirar games, saboda dole a ƙirƙirar randomness domin haɗa game, domin bari a ce abu iri ɗaya ne zai rinƙa faruwa a kowane lokaci, bai zama abubuwan suna canzawa. Kamar yadda shi ma idan muka zo ɓangaren misalai za mu ga yadda abin yake aiki, inda ake importing ɗin, za mu ga yadda ake importing module daga sauransu, duk za mu yi bayanin su insha Allah idan muka shiga misalai. Sannan abu na gaba da za mu duba akan shi shine sin, irin su functions da ake amfani da su na mathematics, irin su sin, cosine, exponential, log, menene menene da sauransu, da su factorial, su square root da sauransu, su factorial, su square root da sauran abubuwa da za mu duba su, wato math functions kenan. Sai abu na gaba inda za ka samu help daga Python, shi ma getting help from Python, shi ma za mu bayani akan shi. Sannan za mu duba inda za ka yi amfani da shell as a calculator, misali za ka yi amfani da nan wurin ka ce ka yi amfani da shi a matsayin calculator, shi ma duk za mu duba sa shi nan kamar yadda muke gani.
Bayan nan sai mu zo ɓangaren misalan da shine dama ɓangaren da za mu fara muhimmanci domin mu ga yadda abubuwan suke aiki. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, saboda kada ku manta ku danna mana alamar subscribe domin kasancewa tare da mu a koda yaushe, sannan kuma za ku ƙara mana ƙarfin gwiwa.